Musulmin da ya samu kansa a irin wannan rayuwar da muke ciki a yau. Abu na farko dai shine dole mutum ya yawaita addu'a, addu'o'i na sabati. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa zai ringa yin addu'o'i na sabati, to ina ga mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin addu'arsa da ya yawaita yi shine Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Manzon Allah yana yawaita yin wannan addu'ar, ya Allah, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To dole kai musulmi ka yawaita wannan, domin babu abin da ya kai zuciyar nan saurin juyawa. Yanzu yadda kake kallon wannan tsarin na musulunci da wannan wayewar ta musulunci da wannan rayuwar ta musulunci, ba rayuwar da ta kai ta kyau. Idan zuciyarka ta juya, to shikenan sai ka dawo kana ganin kawai wannan rayuwar rayuwa ce ta ƙauyanci da takura. Babu rayuwar da ta kai waccan ta turawan yamman nan daɗi. Sai ka riƙa ganin ka dawo, sai ka dawo. Yanzu nawa ne musulmai hatta cikin malamai waɗanda suke ganin tattalin arziki ba zai bunƙasa ba sai in an koma bin tsarin tattalin arziki na turawan yamma, shine zai fi bunƙasa tattalin arziki, tare da cewa tattalin arzikinsu karkataccen tattalin arziki ne, domin ba a lura da lahira ba a cikinsa, duniya kawai aka kalla. Shi yasa tattalin arziki ne da yake halatta riba, yake halatta zamba cikin aminci, yake halatta abubuwa da yawa marasa kyau. Amma da yawa sai ga mutum ya samu kansa, kila ma malami ne na musulunci, amma yana da wannan tunanin saboda zuciyar ta juye. To kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi a cikin hadisi sahihi ingantacce wanda yana cikin sahihul jami', manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, kaga wannan zuciyar da kake gani ta fi abin da ke cikin tukunya lokacin da ruwan tukunyar ke tafarfasa saurin juyawa. Yanzu aka ɗauki tukunya aka ɗora ta a wuta, aka zuba ruwa, wannan ruwan yana tafasa, sai aka zuba shinkafa. Kalle da shinkafan nan lokacin da take tafasa, kalle da take juyawa. Za ka ga a kowane sekon juyawa take, na ƙasa yana yawa sama, na sama yana yin ƙasa, kuma yana jujjuyawa cikin sauri. To zuciya ta fi abin da ke cikin tukunya lokacin da yake tafarfasa saurin juyawa. Yanzu nan zuciyar mutum take juyewa daga halin kirki zuwa na rashin kirki. To shi yasa zuciyar nan tana buƙatar mutum ya riƙa yin addu'a, Allah ya tabbatar da shi. Fahimtar ka mai kyau game da musulunci, fahimtar ka mai kyau game da rayuwar musulunci, kai ta addu'a, ki ta addu'a Allah ya tabbatar da ki. Neman sabati, addu'a ta sabati. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa zai yi, to kun ga babu kaman mu. Kuma annabi yana yawaita addu'o'i na shiriya. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wannan na cikin addu'o'in manzo Allah. Sannan na cikin addu'o'in manzo Allah, Allahumma hdini fi man hadait. Yana cikin addu'o'insa. Yana cikin addu'o'insa, Allahumma zayyin qulubana bi zinatil iman. Yana cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu muka fi buƙatar waɗannan addu'o'in sama da kowa. Wannan zai sa Allah ya shiga lamarinmu, zai sa Allah ya taimake mu, sai ya tabbatar da mu a bisa hanya ta shiriya, a bisa hanya madaidaiciya, yadda tunanin mutum ba zai jirkice ba. Idan ka kalli 'yan uwanka a wasu ƙasashe, yadda suke fitowa suna bore, suna ihu akan titi, me suke nema? Su cewa suna neman 'yanci. 'Yancin wani iri? 'Yanci irin na turawan yamma. 'Yancin wai a kuɓutar da mutum daga duk wani ƙaidi na addini, a 'yanta shi, wato a bashi ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama, ko da kuwa ta saba wa tsarin addini, to a bashi tun da shi abin da ya zaɓa kenan. Yau har ta kai a ƙasashen musulmi ana samun waɗanda suke da'awar a ba su su yi auren jinsi. Shi namiji ne, ba wanda yake sha'awa ya maza 'yan uwansa, to a bashi shi da su ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama. An samu mata musulmai ne, amma suna da'awar a ba su su dinga auren jinsi. Ita mace ce ba ta sha'awar kowa sai 'yan uwanta mata, a batta ta yi rayuwarta yadda ta ga dama. Cewa wannan musulunci ya hana danna yanci ne, su ba ruwansu da Allah ne ya ce manzo a ba wannan su ba baya gaban su. To wace karkacewa ce ta wuce wannan? Duk wanda kika ga yana wannan, duk wanda kika ga tana wannan, ba fada wannan aka haife ta ba.
Daga baya ne ta jirkice ta zama haka. Kila a wasu lokuta da suka wuce a baya a rayuwarta, aka gaya mata za ta samu kanta a wannan halin, ba za ta yadda ba, za ta ce ba ita ba ce. To amma sai gashi zuciyar ta karkace. To wannan ɗin izina ne gare mu, wa'azi ne gare ka. Abin da ya kamata ka yi, ka ga wannan, sai ka yi addu'a, to kai Allah ya tabbatar da kai akan turba ta shirya. Ka roki Allah kai Allah ya kare ka, ya tsare ka daga zamewa, ya tsare ka daga karkacewa. To wannan addu'a ba abin da ya kai ta. Abu na biyu, riko da addini da kyau. Riko da addini da kyau da lazimtar ma'abauta addini. Duk inda ka samu kanka ko duk inda kika samu kanki, to ki nemi ina masu addini suke. Jami'a ka je, to ka nemi ina masu addini suke, ka je kai maza ka shiga cikinsu. Wannan yakan zame wa mutum protector, yana kare ka. Akwai wanda ko yayi niyyar ba daidai ba, to ya riga ya shiga cikin ustazai, an mai sign na wannan, to ba zai iya wani motsi ba. Saboda yanzu kallon da ake mar, ana kallon sa shi Ustaz ne, shi mutumin kirki ne. Saboda haka ko yayi yunkurin yin wani abu, zuciya ta saka mar yayi, to in yayi tunanin kuma ai ga kallon da ake masa, shi yanzu kallon mutumin kirki ake masa, in aka ji aka gan shi a waje kaza, abin ba zai kyau ba. Wannan sai ya sa ya yi ƙoƙari ya iltiza, sai ya guji yin wannan laifin, sai ya guji aikata wannan ba daidai din ba. Saɓanin inda baka rabu masu addini ba, ko da kai a zuciyarka kana sha'awar addini, amma kuma baka je kai alaka da masu addinin ba, ba a san da kai ba, to shedan zai iya zuwa ya zamar da mutum. Da yawa a makarantu, a jami'o'i, ba dan sun shiga cikin MSS ba, sun saka rigar MSS ba, to da za su zame, za a dinga samun su a club da wuraren party da makamantansu. To amma tun da yanzu an san su a cikin MSS suke, sai dai a gansu a wajen walima da sauransu. Ran da aka yi, ko da ya ji za a yi wani party, ya yi sha'awar ya je, to ba zai yiwu a gare shi ba. Dole yana ji yana gani, ko da zuciyarsa tana so, ko da shaidan ya zo yana ziga shi, sai dai ya haƙura. To saboda haka lazimtar wani abu na addini yana kiyaye mutum. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin tarbiyya, ko da a cikin society ka sifantu da wani abu, irin ko agaji, ka shiga agaji da sauransu, wannan ma yana kiyaye mutum. Wani abu ma an za a ci habawa ne, kai da dan agaji ne, to sai ka ji an abin nan ɗinka. Ba za ka so a ce kana dan agaji kuma an ganka kana rawa ba, ko an ce DJ ya zo anguwa kai ma an ganka cikin yan kallo ba, ba za ka so ba. To kaga kila inda baka agajin kuma ba komai ba ne. Akwai wanda kila ya fi ka sifantuwa da addini, amma shi tunda ba wani abu da ya shiga ya yi commitment kansa da shi na agaji ko wani abu, sai ya je ya tsaya kalla, ba wanda zai ce masa ya na ganka a nan, ba wanda zai ce masa. Amma kai yanzu tunda an san kana sa uniform na agaji, ka ya nuna shi wancan baka duba dan agaji ne, amma ka gan shi ya je yana. To kai ma dan kar a faɗi wannan, sai ka ga bai kamata ka je wajen ba. Sannan kuma hukumar agajin nan idan ta ji labari, to za a nemo ka. Ta yaya ka zo ka karɓi uniform ɗin mu ka sa, kuma za a ganka kana kallon rawa? To ko dan gudun kar a maka wannan tuhumar, kai ma sai ka fasa. Kaga wannan ya yi ya taimaka maka. To saboda haka wato shiga cikin mutanen kirki yakan tsare mutum. Ka je ka babban makaranta, to kai ƙoƙari ka haɗa alaƙa da mutanen ƙwarai, irin ƙungiyoyi na MSS, ƙungiyoyi na da'awa, ƙungiyoyi na ayyukan alkhairi, wanda ake musu kallon mutanen kirki, ake musu kallon malamai, su suke wa'azi, su suke faɗakarwa, su suke karantarwa. Yi maza ka shige cikinsu, yi maza ki shige cikinsu. Shiga cikinsu ɗin nan yana zame wa mutum kariya, yana zame wa mutum kariya. To komawa zuwa ga addini da kuma shiga cikin masu addinin a dinga mu'amala da su, kuma za ka ga abubuwa na ƙudwa. Kuma an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Ko kai ba mutumin kirki ba ne, in ka shiga cikin mutanen kirki za ka dinga koyon halayen kirki da kaɗan kaɗan, za ka dinga kwaikwayo, sai wasu halayen kirki sun maka tasiri. Kamar yadda kuma ko kai mutumin kirki ne ka je ka shiga cikin mutanen banza, to dole sai ɗabi'un banza sun yi ta yi maka tasiri. Shi yasa Larabawa suka ce inna tuyura ala ashkaliha taqaw, inna tuyura ala ashkaliha taqaw. Wato tsuntsaye ana kallon su ne a cikin irinsu. Shi yasa in ka ga balbelu sai ka ga zallar balbelu ne duka farare. In ka ga shamuwa sai ka ga diya su da su ne. In ka ga hankaka sai ka ga a cikin yan uwanta hankaki take yawo, diya su da su ne.
In ka ga hasbiya haka ga.